Saboda haka zuwan Annabi hutu ne ga dukkanin halitta gaba ɗaya. Don haka babu wanda baya cin albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da kafiri da musulmi da jahili da mai ilimi da mai ƙaunar manzan Allah da mai ƙin manzan Allah, duk duniya kowa yana cin albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan aka je lahira kuwa, babu annabi mai albarkan manzan Allah, domin har annabawa gaba ɗaya za ta rikice su kasa zuwa gaban Allah. Manzan Allah shine zai je. Idan ya je kuma, ba cewa zai kan shi ba, ba cewa zai mutan gidan shi ba, ba al'ummar shi kaɗai ba, zai ceci mutanen duniya ne gaba ɗaya. Allah ya saurare su har da annabawa. Saboda haka duniya da lahira ba a taɓa samun halitta mai albarkacin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To manzan Allah yana da rahama, don haka Allah maɗaukakin sarki ya siffanta shi a cikin wata aya da ya ce: "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum", manzo ya zo daga cikinku, "azizun alaihi ma anittum", abin duk da ke wahalar da ku, to wannan manzo yana jin zafin abu. Yanzu duk wahalhalun da ake, da manzon Allah yana da rai ba zai bari a wahala ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.